Namijin Duniya kashi na uku da uku, wato 33 kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ga mu cikin littafin Namijin Duniya kashi na 33. An ci ni, an ci ni, na ce an cin, na faɗa, an kuma an ci ni, sai ka kashe ni. Sai na zame maka ajalinka. Duk da yana dukanta ta galabaita tana zube a ƙasa, alhajinta na ƙoƙarin jan shi amma bai ƙyale ta ba. Haba malam, haba malam, me yayi zafi haka? Kuma menene, yana da kyau ka tsaya mu fahimci juna. Wani irin ƙara kake ji tau ya kwashe Alhaji da mari haɗi da shaƙo kwalar rigarsa. Ɗan bantan uba, kai dan bantan ubanka ka ci matata sannan kana maganar mu fahimci juna? To alhamdulillah, alhamdulillah. Inda muka kwana kenan a cikin littafinmu mai taken Namijin Duniya kashi na 32, ga mu cikin kashi na 33. Wadda ya samu rubutowa daga Anti Mami, yayin da ɗan Hamza na karanto muku shi. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullahi, abban Fadimatu Zahra'u. To, sai na ci ubanka ta yadda gobe ko da matan duniya za a baka ba za ka ci matar wani ba. Shege kawai, ba za ka je ka ci waɗanda ba matan aure ba, ba za ka je ka ci shegu ba, sai ka je kawai ka ci matan aure. Hauka mace riga ya yi ta zuba musu, ya yi ta zubawa, sun jibgu ba kaɗan kaɗan ba shi da alhajin nan, kowannen shi hula hula a yashi a ƙasa, riga ta yage. Faɗa suka yi na gasken gaske, abin kunya, magidanta tsofai tsofai da su. Zubaida kuwa hannu ta sa a kai tana ihu tare da kiran sunan Alhaji. Alhaji mace riga, wadda takaici ya ƙara ɗibansa, ya saki kwarton Surayya ya yo kan ‘yar shilarsa Zubaida, wato tokari da ya kai mata, wani irin mugun tokari ya kai mata a cinya. Nan ya hau zaginta yana tsine mata akan ita ta jefa shi a halin da yake ciki yanzu, da ta bar shi da auren da aure auren da yake yi da ya fi masa kwanciyar hankali akan mazinacin da ta mai da shi, wadda abin ya dawo kan matarsa ta sunna. Haukacewa ya yi musu, da ƙyar aka samu aka ɓamɓare shi aka raba shi da su. Cike da masifa ya waiga yana shirin barin wurin, wayan ya gani babu motarsa, ba alamar motarsa. Nan ya ɗora hannu a kai haɗi da kurma uban ihu kamar baƙon Bayarbe, sai dube-dube yake yi yana lailayo a shari'a. Ashe cikin masu rabon faɗa wani ya lalube sai sace masa wayarsa da makullin motarsa. Ganin uban mutane a gurin 'yan kallo da masu rabon faɗa ne, ɓarawon ya yi nasarar fita da motar ɗin hankalinsa a kwance. Wurin kwatan da ke bakin wurin ya tsuguna yana tura kansa yana duddubawa, wai ko dai motan ta shige wurin ne, wai ina motata take ne, shin wa ya ga motata? Tashin hankali wadda ba a sa maka rana, mota ne za ta shige wurin? To farko kenan cikin littafinmu Namijin Duniya kashi na 33, wadda kuma ina sa ran zai iya zama na ƙarshe da yardan Allah. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa, tunatarwa da dai sauransu. Burinmu mu faɗakar, mu nishaɗantar, mu wa'azantar da al'umma domin ribatar duniya da lahira. Wannan farko kenan. To don haka mu je cikin labarin kai tsaye mu ƙarisa abin da ya rage a labarinmu Namijin Duniya. Anti Mami marubuciya, Ɗan Hamza ya karanto muku. Yana dubawa wai ko dai motar ta shiga wurin. Wai ina motata take ne? Shin wa ya ga min motata ne? Wai motata ina ta shiga ne? Na shiga tara na maƙale, wayyo bariki bai min rana ba. Shikenan ta kwaɓe mini, shikenan ta lalace min, shikenan lu. Alhaji ya zube ƙasa sumamme a wurin. Bai tashi farfaɗowa ko sanin inda kansa yake ba sai da ya kai awanni 5 ya farfaɗo ya gan shi gadon asibiti ana ƙara masa ruwa. Duk tambayar duniya da likitocin nan za su yi masa akan inda iyalansa suke, cewa ya shi ba shi da kowa a duniya. Shikenan, tun da ka ƙi gaya mana gaskiya, me sunanka da inda za mu samu iyalanka? Kasancewar babu wani naka da za mu gaya masa abin da ke damunka, dole mu gaya maka domin ka Domin ka fara shan magani kafin lokaci ya ƙure maka. Likita, ina jin ka. Likitan ya numfasa yana kallon Alhaji Mace Riga wadda ya kafa ma fankar da ke ɗakin ɗin ido ba ko ƙiftawa, duk wani yanayin da yake ciki ya tsure. Ya ce, "Kana jina? Ka faɗa kawai kai tsaye likita. Ni a yanzu babu abin da zai razana ni a duniyar nan, domin duniya ta gama min ɗaurin sweet, ta ɗaure ni gaba da baya, babu ta inda ta bari." Wasu siraran hawaye ne suka zubo daga idanunsa, tuno da tsinanniyar yarinyar nan da ya Surayya, wadda tun a gadon asibiti yake bitar sakinta. Ya nanata mata saki ya fi sau uku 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 uku, ya kai sau miliyan 3. Kai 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 kai, ka yi haƙuri, kana ɗauke da ciwon hanta, wato hepatitis, sannan kuma ya yi girma, ya yi tsanani. Idan baka ɗauki matakin gaggawa ba, komai zai iya faruwa da kai. Sannan kuma I'm sorry to say, amma dai cuta ba mutuwa ba ce. Ka kwantar da hankalinka, za ka warke, duk da ciwon ya ci ƙarfinka, ya ci kuma jikinka sosai. Doctor kenan, shin ka tambayi suna na ɗazu ko? Eh, ƙwarai na tambayi sunanka. To ya sunan naka? Za mu sa a fayil ɗinka ne. To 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 to, suna na Marigayi. Ku saka Alhaji Marigayi kawai. Allah ya yafe min kurakurai na. Sannan in ka ga matata Surayya, ka ce Allah ya tsine mata, ya ƙara tsine mata, ya ƙara tsine mata. Sannan ka ce mata na mata saki uku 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 sau biliyan 1. Subhanallahi Alhaji, ciwo fa ba mutuwa ba ne. Dokta, ka ce ma maman yara da yara na ni dai ni na mutu, su yafe mini domin tawa ta ƙare. Oh duniya, duniya ba fa komai ba ce. Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba wallahi. Kuka yake yi tun likitan na lallashin shi har ya gaji ya fita ya bar shi. Wannan takaitacce kenan. Bayan kwana 4 jarumi ya tattara ya koma ƙasan Katar, inda ya samu Amira na fama da laulayi, ya sa ta a gaba, ba ta ko iya cin komai. Da aka kira likita cewa ya tana da cikin wata 1. Murna a gun gogon naku ba a magana. Ba tare da ɓata lokaci ba aka yi masu Dada da Hajiya da Antifido albijir, inda ya take kuwa ya karɓo musu biza zuwa ƙasa mai tsarki. Addu'a da godiya ga Allah. Daga nan kuwa za su biya Dubai sayan kaya kafin su dawo Najeriya. Duk yanda Amira ta so su je tare hanawa yayi, yana shaida mata ita da Najeriya sai ta haihu, domin bai ma gama cin amarcinsa ba tukunna. Duk da tana laulayi, gogon bai saurara mata ba bare ya ƙyale ta, sai ma abin da ya ƙaru na jarabarsa. Saminu ko Saminu Gwaska ko kuma Gwaska da kansa ko? Ha, to alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci jama'ar Maiduguri. Kamar yadda dai na faɗa muku a baya, na wakilai da muka samar muku saboda sauƙaƙa muku da kuma rage muku nisan tafiya. To ta ko'ina dai da yardan Allah za mu samar muku da wakilai unguwa-unguwa, local government zuwa local government. To kamar yadda dai na faɗa muku, Saminu suna nan a cikin Goni, Kacallari, daidai coci, shagon Gwaska. Za kuma ku iya magana da wakilan namu a kan lambar waya kamar haka: 08065121638, ko kuma 08130455627. Har ila yau dai daga taskar Ɗan Hamza na kowa mai littafi, yayin da shi kuwa na kowa yana nan a unguwan Jiddari Polo, bakin makaranta, layin Masharam, daidai bakin gidan blog na Madu Tanki. Na kowa mai littafi, na kowa naku ne, namu ne. Jiddari Polo, bakin makaranta, layin Masharam, daidai bakin gidan blog na Madu Tanki. Ku kuwa mutanen Zamfara, Aminu Ake naku ne, Aminu Ake dauran a Ƙauran Namoda, ƙofar Kwatarkwashi. Mutanen Zamfara kenan. Kamar yadda na yi bayani kuma, mutanen Katsina, Sokoto da kuma Kebbi, ku yi haƙuri, muna nan tafe gare ku, tunda dai ga mu a birnin Zamfara. To ai za mu zo gare ku kuma, ku yi haƙuri da uzuri kaɗan, saƙonku ya iske ni.
Ya zo ga Taskar Ɗan Hamza, kuma da yardan Allah za mu dubi lamarin. Za kuma ku iya neman wakilin namu Aminu Ake Dauran a Ƙauren Namo da ƙofar Kwatarkwashi a lambar waya kamar haka. Haka zalika kuma masoya Taskar Ɗan Hamza, Sadiq Namiji Ɗan Salma, Umar Mai Sanyi, abokiyar hira da dai sauran makarantar mu. Haɗi da sauran makaranta na garin Maiduguri, jihar Borno, Najeriya, garin Shehu, kamar yadda kuka sani kowace shekara na watan Maulidin Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. A wurin wakilin nan namu, to za ku samu littattafai tun daga farkon watan Maulidi, watan Rabi'u Awwal, har zuwa ƙarshensa za a tura littafi kyauta. To kamar yadda dai kuka sani, to alhamdulillah Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu, sai ku garzaya zuwa shagon namu wadda yake nan in ka wuce ofis ɗin NEPA ta bakin kasuwa kaɗan, kamar za ka tafi Gwange. Tafiyar ba ta da wani nisa ko yawa, za ka hango Benin. Benin yana kallon makarantar Bulabulin, to shagon yana gindin wannan benin tare da shagon Mai Dabino, suna kallon saitin ƙofar makaranta. Don neman ƙarin bayani kuma za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar kamar haka: 08038793832, Maiduguri. Wannan taƙaitacce kenan daga cikin littafin mu mai taken Namijin Duniya, kashi na ƙarshe. A haka Anti Fido da Hajiya da Dada suka ɗaga suka tafi zuwa ƙasa mai tsarki. Sun yi ibadansu cikin farin ciki da kwanciyar hankali, sai da suka samu hutu sosai, sannan suka biya ta Dubai domin yawon ganin gari da kuma hutawa. Kuɗi sosai da sosai Jarumi ya sakar musu. Nan da nan Anti Fido ta fara murmurewa, ta fara sakewa. Duk yadda ta so ta janye jikinta da su Dada da Hajiya sun ƙi bata damar haka, wadda ta ga wadda Dada ta gama ƙudurcewa a ranta za ta je gun iyayen Anti Fido da kanta ta roƙe su alfarmar a bar mata ita ta riƙe ta da yaranta. Tarbiyyar mace sai da uwa, duk da ta san danginta za su riƙe ta a yanzu don a shirye suke su ɗauke ta da ita da yaran nata ko don abin da ya faru a baya. Amma tana son samun ladan farfaɗo da rayuwar marainiyan nan, tana kuma son samun ladan Hajiya ba kaɗan ba. Hajiya a ce mata kuwa ta tuba daga harkan barikin da take, ta kama Allah sosai da sosai, take roƙon yafiyarsa da gafara kan abubuwa da ta aikata, inda suna dawowa ta buɗe kamfaninta na musamman kan sirrin gyaran jiki da kuma ƙirji. Maganin ƙarfin maza duk tana haɗawa tana badawa. Sunanta ya bazu a ko'ina a wannan lokaci, Najeriya da wajen Najeriya. Anti Fido kuwa danginsu sun bar wa Dada ita, wacce da kanta ta yi roƙon hakan, jin kunyar tsohuwar da darajanta ya sa suka aminta, duk da dai sun so su jawo yaran a jikin yaran ɗan uwansu kuma wansu a jikinsu, ko don su gyara kuskurensu. Ganin halaccin da Jarumi ya musu ne yasa ba su iya Musa wa Dada ba, inda Dada ta ɗauko su da Baby Nabila cikin gata da zallar so da ƙauna da kulawa, tamkar za ta lashe su take ji. Nana kuwa tunda sojoji suka tura ta jikinta, suka turara jikinta, tana samun kanta ta haɗa nata ina ta ta bar Jarumi Estate, a cewar ta ba wurin zama ba ne, duk da haka tana jin haushin ɗaukakar da Amira ta samu. Alhaji Mace Riga kuwa ya koma wa maman yara, duk yanda ya so ya maida auren su taƙi, da ƙyar sai da yaran suka sa baki, don kuwa ta zamo cikakkiyar 'yar kasuwa da taimakon manyan-manyan yaransa wanda suka riƙe ta hannu bibbiyu fiye da uwarsu, kasancewar su suka samu ita ce matsayin uwar nasu. Yayin da wasu daga ciki sun samu aiki mai daraja, hakan yasa suka ɗaga martabarta, a cewarsu ita ce uwarsu, tunda ita ce komai nasu kuma ita ce ubansu, dole za su bauta mata, duk hidimarta sun ɗauke mata. Da ƙyar ma ta amince ta koma wa Mace Riga, wadda ya dawo Alhaji na Allah yanzu. Ko kallon mace baya sanyi, likitoci sun ɗora shi kan magunguna, kuma alhamdulillah yana samun sauƙi sosai Cikin ikon Allah ya samu sauƙi. A gefe guda kuwa, da ikon Allah, Janaral ya ƙyalla ido ya ga Antifido. Daga nan ya rikice, a cewarsa ya ga matar aure. Da ƙyar da su ɗin goshi, inda Dada ta sa baki ta yi mata kaca-kaca kafin a samu ta amince. Yana da mata ɗaya da yara uku. Cikin ikon Allah suka fara soyayya mai tsafta, aka kai ga batun aure. Baki ɗaya ta manta da tarihin man. Jefi jefi Dada na aika su Baby Nabila wurin dangin babansu tare da 19 ta arziki. Yara dai kan tabarkalla suna samun kulawa na musamman, to sai dai mu ce alhamdulillah. Duk yanda aka yi abin ya gyaru, hakan ya gagara. A can ɓangaren man kuwa, ya gama cinye shekara biyunsa a gidan maza da aka kai shi na shekara 2. Bai da shirin aure, a cewarsa shi da aure har abada, don baya ganin zai samu kamar Amira, tunda dai an riga an masa illa. Da ƙyar Hajiya mahaifiyar shi ta haɗa shi da wata 'yar maƙwabtansu gudun kada ya faɗa halaka. Bisa ɓacin rai da umarninta ya amince, duk da baya son ta aka yi auren. Rumai rumai rumai, yana ƙaunarta, yana kyautata mata. Duk da haka a gefen ransa can son Amira yana nan daram a cikin ransa, domin son Amira abin da ya bari daga Allah ne. Haka rayuwa ya ci gaba da tafiya bayan shekara 5. A cikin shekaru 5 ɗin nan da suka wuce, abubuwa da dama sun faru. Jarumi kuwa jefe-jefe yakan leƙa Najeriya, a cewarsa sai Amira ta haifa masa yara 5 zai dawo gida Najeriya. Don kuwa yanzu yaranta huɗu, ‘yan biyu maza guda biyu, sai mace da namiji. Macen ta ci sunan Hajiya Dada, namijin kuwa ya ci sunan baban Amira. ‘Yan biyun kuwa sunansu aka bar musu. Baby Jannat kuwa an zamo ‘yan mata. Bata taɓa maraicin uwa ba tun da Amira ta zo gare ta. Amira na son ta fiye da yaran da ta haifa. Hakan ne ya sa jarumi ya ƙara ƙaunar Amiran tasa ba kaɗan ba. A can na hango ta a tsaye a kicin ɗinsu, sanye da kayan girki. Baki ɗaya ƙamshin girkin da take ya gama cika gidan ba kaɗan ba. Wannan kenan. A tsaye suke girki take, ga baki ɗaya ƙamshin girkin nata ya gama cika gidan. Yau Dada ta tuno, hakan ya sa take musu funkasau da miyar taushe mai tantakwashi wadda ya sha man shanu. Ƙamshi ne ke ta tashi ba kaɗan ba. Gefe guda kuwa na leƙa, ga madarar Labanan nan na Larabawa, wadda soyayyarta da madara a jininta yake. Duk da dai ba ta samun madarar Hollandian, hakan ya sa ta maye gurbinsa da madarar Larabawa masu kyau da daɗi. Yaran kuwa hango su ne a falo suna wasa da kallo, yayin da gogon naku kuwa na hango shi jarumi kenan a gefenta yana yanka mata alayyaho. Hira suke cikin kulawa da soyayya da wasan masoya. In ɗaure hannunta ta yi a famfo haɗi da zare rigan aikin da ke cikin jikinta, cike da shauƙi da ƙauna ta kalle shi haɗi da kashe masa ido. Bisa mamaki sai na ji ta fara rero masa baitin waƙa wadda ta tanadar wa jaruminta kuma namijin duniyanta. Ta alhamdulillah. Ƙarshen labarin namu kenan. To bari dai na ga ko zan iya rero muku baitin waƙa. Ka zama mallaki na, domin in babu kai na zamanto marainiya. Kai nake so abin kwatance na, ni akan son ka zan ɗimauce. Kai nake so a zuciyata, ban barin ka ka zo ko za na rasa raina. Ban barin ka ko za na rasa raina. Ai take ya ajiye alayyahon ya miƙe daga zaman da yake yana kallon ta. Take kamo ta ya rungumo ta zuwa jikinsa tsam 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 tsam. Yana shafo mararta yana jin wani yanayi tare da fara maida mata da martani. Ya Amirat masoyiyata, kin zamo sarauniya, ban barin ki ko zan rasa raina. Tabbas kina da kyau da alkunya da hali na karama. Lallai sai na yi kuka idan na bar ki masoyiya. Zan yi naciya gare ki, kar ki zamanto mai sauya hali a gare ni. Babu sauyi na yanayi a gare ni, kin ji masoyiya? Na roƙi Khaliƙina, sarkin dare da rana, domin ya ba mu kariya a gunsa abin yabo. Son ki na sa a zuciyata. Waigowa ta yi Ta kalle shi haɗi da shafo fuskarsa cike da soyayya da ƙauna, ta maida masa da martani kamar haka: Ƙaunarka na sa a zuciyata, mu rinƙa wanka da kwalliya, yau ɗakinmu za mu kwana. Kai kai kai. To bara dai in bari haka. Domin waƙan ɗin tana da tsayi, kuma waƙan ɗin kamar dai za ta yi daɗi in aka rero ta. To shi kenan. Duk wacce ta yi waƙan nan ta yi voice note ɗin shi, kuma idan har ya kasance ta yi shi ya yi daɗi kamar yadda waƙan yake, to akwai kyauta na tiket ɗin Nobel kyauta. Zazzafan Nobel zan ba ta kyauta. Don haka sai na ji daga gare ku. Take sunkuci matar tasa haɗi da kashe miyar da ba a ƙarisa ba, kai tsaye ya ɗauke ta cikin yanayi na amarci, duk da ta ɗan yi ƙiba ko kaɗan bai ji nauyin matar tashi ba, jinta yake kullum kamar yarinya 'yar shekara 15, sweet 15. Ba ta masa tsufa duk da ta ba shi yara biyar. Wayyo Allah, my hero, please, yara suna falo ba kuma yunwa nake ji nema, ina jin yunwa, yara suna jin yunwa, please my hero, ka bari mu gama. Bugun kafaɗarsa take ta cikin sigar salo da wasa da shagwaɓa. Ya ce, wallahi yaran nan sai dai su sha madara, ba zan saurara miki ba, yau sai na tuno miki da daren farkon mu, mu je in baki madarar da tafi ta Hollandian kauri da daɗi da garɗi a baki, mu je in jefa ƙwallo cikin ragata in sa miki Little Amira, ko baki so mu je Najeriya mu ga Dada da Little Jarumi? Sunan yaron Antifido da General kenan wadda suka yi masa takwara. Wayyo Allah, ihu take tare suka wuce da yaran a falo. Daddy, Dad, me ya sami mamma take ihu? In ji yaran da suke kallo. Duk sun yamutsa falon ɗin. Ƙafarta ne ke ciwo, ta ji ciwo, zan sa mata man zafi. Sorry mommy, Dad, a sa mata a hankali, kar ka ji mata ciwo, kar ta ji zafi. Kar ku damu, da ƙarfi zan sa mata, zai fi shiga can ciki. Wucewa ya yi kai tsaye sai ɓangaren su yana jaddada wa yaran, ku ɗauki snack ɗin da ke cikin firij ku ci, kafin an jima momin ku ta warke za ta zo ta ba ku abinci. Wayyo my hero, please. Sauke ta yi kai tsaye a bakin gado inda ya haɗa bakinta da nashi, tana take ta ƙara jawo shi ta fara tuɓe masa kayan jikinsa. Nan ko ya sa ihu tare da cewar, wayyo Dada, za ta min fyaɗe, za ta kashe ni, ku kawo agaji. Haba matar jarumi, ki yi a hankali mana, ni fa bana son irin wannan jaraban. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka nan na kawo muku ƙarshen littafin Namijin Duniya. Kuskuren da ke ciki ina mai roƙon Allah Ubangiji ya yafe mini. Sai mun haɗu a littafi na gaba wadda ke ɗauke da salo da abin mamaki na daban. Ku dai ku saurare shi kawai, zai zo ba da jimawa ba. Wadda zai zo muku ba da jimawa ba, ko in ce za su zo muku. Littattafai biyu ne nan gaba da yardan Allah. Me ma sunan ne? Rubutacciyar ƙaddara tare da Zan Jira Ta. Za ka jira ta tsawon wani lokaci kenan? To ba zan da iya cewa ba. Mu haɗu a Rubutacciyar Ƙaddara da kuma Zan Jira Ta domin jin labarin wadda ya zo muku da wani irin salo na daban, da kuma yadda mutanen za su yi rayuwarsu daban, mabambantan ra'ayinsu da tsarin rayuwarsu. Littafi ne da zai nishaɗantar da ku ya ba ku mamaki. Ku dai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Don haka burinmu shi ne mu faɗakar,